Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji hukumar EFCC ta ƙwace dala biliyan 30 yayin da take ci gaba da binciken asusun bankuna 50 a binciken tsohuwar ministan jinƙai Betta Edu da take yi. Sannan kuma za ku ji aƙalla membobin majalisar wakilan tarayya 60 na jam'iyyar PDP sun yi barazanar fice daga babban jam'iyyar adawar ƙasar. Ku ji Abba Kabir Yusuf ya sake naɗa Ambassador Yusuf Imam Ogan Boye a matsayin mai bashi shawara kan harkokin matasa da wasanni, tare da naɗa wasu mutane takwas. Haka kuma za ku ji masana sun bayyana dalilin da ya sa ba a ga wata a jiya Litinin ba. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura. Hukumar EFCC ta ce ta ƙwace naira biliyan 30 yayin da take ci gaba da binciken asusun bankuna 50 a binciken tsohon ministan jinƙai Betta Edu da ake yi. Jaridar Leadership ta rawaito cewa EFCC Jaridar Leadership ta rawaito EFCC ta ce binciken ya shafi har da tsohuwar shugaban shirin ba da tallafi ga marasa galihu a gwamnatin tarayya, Halima Shehu. Watanni 3 da suka wuce ne shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu ya dakatar da Betta Edu da Shehu kan zargin tabka almundahana a ofisoshinsu. Shugaban ƙasar ya kuma dakatar da shirin gaba ɗaya tare da umurtan EFCC da gudanar da bincike kan dakatattun matan. Bayan wata 3 ana bincike, daraktan hukumar EFCC Ola Olukoyede, wadda ya bayyana haka, ya ce hukumar suna samun ci gaba sosai akan binciken. Jaridan Vanguard ta rawaito Olukoyede ya bayyana hakan ne a cikin wata mujalla hukumar da aka fitar wata-wata mai suna EFCC Alert. Muna da wasu ayyuka da aka shafe shekara ba a kammala su ba. Wannan kuma kun ga makonni 6 ne da muka fara bincike akan lamarin. Muna fatan 'yan Najeriya za su kawo haƙuri su ba mu damar gudanar da sahihan bincike, tunda yanzu mun kwato naira biliyan 30 mun mikawa gwamnati. Daraktan hukumar ya ce zuwa yanzu 'yan Najeriya sun ga ƙoƙarin da EFCC ke yi, la'akari da adadin mutanen da ake bincike da kuɗaɗe ko kadarorin da aka ƙwace. Akalla membobin Majalisar Wakilan Tarayya 60 na jam'iyyar PDP sun yi barazanar fice daga babban jam'iyyar adawar ƙasar. 'Yan majalisun sun yi barazanar fita daga PDP matuƙar mukaddashin shugaban jam'iyyar na ƙasa Umar Damagun bai yi murabus daga mukaminsa ba. 'Yan siyasa sun buƙaci Damagun ya yi murabus kuma a maye gurbinsa da wani ɗan yankin Arewa ta Tsakiya nan take, kamar yadda kundin dokokin jam'iyyar PDP ta tanada. 'Yan majalisar tarayya sun kuma gindaya wasu sharuɗa bayan wannan, kamar yadda jaridar The Nation ta rawaito. 'Yan majalisar sun zargi Damagun da mika tsarin shugabancin jam'iyyar PDP ga jam'iyyar APC mai mulki a Najeriya. Honorable Ikenga ne ya bayyana haka a madadin sauran 'yan majalisa 60 yayin hira da manema labarai a ranar Litinin a Abuja. Ya ce suna zargin mukaddashin shugaban PDP na ƙasa Damagun da cin amanan jam'iyyar, kuma ga dukkan alamu ya cefanar da su. Ikenga ya yi nuni da cewa da a ce shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu bai tsaya tsayin daka a sakin adawa na tsawon shekaru ba, da bai samu nasarar zama shugaban ƙasa ba. A cewarsa, ya zama wajibi Damagun ya kama gabansa tun kafin ya kammala inda aniyarsa ta rusa babban jam'iyyar adawa. 'Yan majalisar sun yi barazanar cewa idan har aka gasa cika waɗannan bukatu, to za su fice daga jam'iyyar PDP su koma wasu jam'iyyun siyasa, kamar yadda rahoton Channel TV tabbatar. A ƙoƙarinsa na ci gaba da kawo ci gaba a jihar, gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya sake naɗa Ambassador Yusuf Imam Ogan Boye a matsayin mai bashi shawara kan harkokin matasa da wasanni, tare da naɗa wasu mutane takwas waɗanda za su taimaka masa a fannoni daban-daban. Babban daraktan yaɗa labaran gwamnan Kano Sanusi Bature Dawakin Tofa ne ya bayyana haka a cikin wata sanarwa da ya fitar a ranar Litinin. Ya ce gwamnan ya amince da naɗin mutane kamar haka: An naɗa Profesa Ibrahim Magaji Barde a matsayin mai bawa gwamna shawara na musamman kan harkokin tattara kuɗaɗen shiga, sai kuma Dr. Abdulhamid Ɗanladi da aka naɗa shi a matsayin mai bawa gwamna shawara na musamman kan harkokin ƙasashen waje na biyu. An kuma naɗa Injiniya Bello Muhammad Kiro mai bashi shawara na musamman kan albarkatun ruwa, yayin da aka sake naɗa Ambassador Yusuf Sha'ibu Imam Ogan Boye a matsayin mai bawa gwamnan shawara na musamman kan harkokin matasa da wasanni a jihar. Har ila yau, Dr. Nura Ja'far Shanono shi kuma an naɗa shi ne daga mai bada shawara na musamman kan albarkatun ruwa zuwa manajan darekta na ma'aikatar ruwa da gine-gine ta jihar Kano. Shi kuma Baba Abubakar Umar ya samu sauyi daga mai baiwa gwamnan Kano shawara na musamman kan harkokin makarantu masu zaman kansu zuwa ma'aikatar da ke kula da ma'aikatan wucin gadi. An kuma naɗa Honorable Nasir Mansur Muhammad a matsayin shugaban hukumar kanana da masakaitan masana'antu, yayin da Aminu Hamidu Bako Kofar Na'isa ya zama mataimakin shugaban hukumar kula da albarkatun.
Noma da Raya Karkara ta jihar Kano. Sai kuwa Injiniya Muktar Yusuf, an naɗa shi ne a matsayin mataimakin shugaban hukumar kula da albarkatun ruwa da gine-gine. Sanusi Bature Dawakin Tofa ya ce naɗin ya fara aiki nan take, inda Gwamna Abba Kabir Yusuf ya kuma taya su murna tare da yi musu fatan alheri. Masana sun ce jinjirin wata za a haife shi ne bayan rana ta faɗi a ranar Litinin, wadda hakan ke nuni da cewa Ramadan zai cika kwana 29 da awa 9 da minti 20 da dakika 28. Saboda haka ganin wata ba zai yiwu ba a ranar Litinin, dole sai ranar Talata 9 ga watan Afrilu. Mala Yakubu ya lissafo ƙasashe guda 23 wacce ya ce dole sai sun cika azumi 30, ciki har da tarayyar Najeriya. A cewarsa, dukkanin ƙasashen sun fara azumi ne ranar Litinin 10 ga watan Maris, dole sai sun cika azumi 30. Ga jerin ƙasashen waɗanda sun haɗa da Najeriya, Algeria, Iran, Bahrain, Burkina Faso, Masar, Birtaniya, Turkiya, Mali, Palestine, Saudi Arabia, Dubai, Yemen, Guinea Bissau, Qatar, Senegal, Kuwait, Lebanon, Sudan, Syria, Tunisia, Ivory Coast da sauransu. Masana sun ja hankalin 'yan Najeriya akan su guji yaɗa jita-jita a lokacin da ake saurari sanarwar watan Ramadan daga fadar mai martaba Sarkin Musulmi. Sannan sun kara da cewa dole ne kowa ya cika azuminsa, domin duk wanda ya yi sallah a ranar Talata to ya sha ruwa a cikin watan Ramadana. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.